Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da yamma. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya kasuwancinmu kuma da muka sa a gaba? In ba ku manta ba, yau na kawo mana wani babban ilimi ne wanda yana da kyau a ce ilimin nan idan kai karo da wannan bidiyon, yana da kyau ka kalle shi daga farko har ƙarshe, domin abu ne wanda komin yaya dai in dai ka kalla, to da izinin Allah sai ka samu wani abu wanda za ka yi amfani da shi, ko da a ce babu yawa dai, ko abu ɗaya ne dai, sai ka samu wanda kana buƙatan shi in dai akan DEX trading ne insha Allah. Abin da nake so in nuna mana yana da very importance, very importance. Don haka abokina, ka daɗe ka zauna ka saurara. Allah ka taimake mu ka ba mu sa'a. Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara bara, in ƙara tira mana game da addu'o'inku da nake nema, game da subscribing, game da liking, game da share, game da comment, domin hakan ne dai sa abin da nake yi in a tabbatar min da cewa ana yi kuma ana fahimta kuma ana jin daɗin bidiyon da nake kuma ana so na ci gaba. Me nake so in nuna mana a yau? Abin da nake so in nuna mana a yau shine yadda za ka samu degens token low risk kuma masu kyau, waɗanda ba rug pulling ba ne sosai, kalan normally kamar sababbi haka. Wanda nake so in kawo mana shi shine wanda irin ya yi ɗan awa 2, 3, 4, 6 ma, duka degen trading za ka iya. Kuma idan ka ji sa'a ma, sometimes daga degen sai ga kuma sun ɗauke ka a day trading. Amma in dai za ka bi process ɗin da zan gaya ma, da izinin Allah za ka samu abinci. Da fari za ka shigo kowane browser. Ni kun ga ina amfani da Mises Browser ne. In ka shigo Mises Browser, sai ka yi searching ɗin DEX Screener. Misali kaman ga nawa nan, DEX Screener ne automatically a nan. Gashi nan, bari mu ɗan jira shi DEX Screener, tunda na taɓa shi sai ya buɗe. Idan ka shigo shi, gashi nan, wannan token ɗin yana 6 day, wannan 4 day, wannan 1 month. Kuma abin da nake so in gaya ma, idan kana so ka ringa shiga trade ɗin nan every day, to so samu da asuba, misali kaman ƙarfe 3, 4, 5, 6, 6:30 zuwa 7, to da izinin Allah lokacin neman wa'annan token ɗin. Amma gaskiya wanda ya fi 3, 4, 5, 6 ma ya ɗan yi latti, amma daga 6 dai a ce 7, gaskiya dai ka sama an ci kasuwa ba kai saura kenan. Amma daga dai 2, 3, 4, 5, insha Allahu zuwa 6, in Allah ya yarda za ka sama alheri abin da kake so. To da fari idan ka shigo cikin wannan DEX Screener ɗinka, ba filtering za ka yi ba. Abin da za ka yi shine za ka danna nan ne token guda ɗaya. Idan ka shige shi, wannan shine hanya na degen low risk, low risk degen. Ma'ana wannan degen ɗin da za ka same su ba sababbi ba ne, sun yi awa 1, 2, 3 a kasuwa. Duk wani abubuwansu duka da kake gani duka sun je sun gama yi, sun gama yi. Duk wani za ka gane da cewa wannan mai yi ne, in ma lalacewa zai yi ya kamata a ce ya lalace, in ba lalacewa ba ne ma, in ma zai gina chart mai kyau ne za ka sani, in ma kaza. Duk wani dai abu dai da wani munafurci da za a yi, insha Allahu kai za ka yi saurin gano wannan munafurcin sosai. To abin da nake so da kai shine idan ka shigo nan ƙasan nan, gashi nan a ƙasa sunan token ɗin nan Kabuto. To za ka gangaro ƙasa. In ka gangaro ƙasa, kun ga wannan 8 hours ago sun sa mai booster 510. Kun ga wannan 23 hours. Kun gane duk gasu nan ko duka. To a matsayinka na mai neman token na degen low risk, dama na riga da na gaya muku token ai idan bai yi one day ba ai a matsayin degen ne ko. Yanzu to menene za ka yi kai ka samu abin da kake so? Za ka duba wanda ya yi irin mai 15 hours ma ya ma yawa, kai mai 10 hours, mai 12 hours, kalla bari ka ga mai 5 hours ma duk ya ma yawa, wannan 8 hours ya ma yawa. Kai kowai wanda naka nema shine mai 2 to 3 hours, 2 to 2 to 3 or 4 hours. Za ka yi amfani da mai 4 hours ma idan babu komai a kasuwa. Wannan 18, wannan 9, wannan 4, ga wani nan sun ce mana 4 p 4.
Kun gane amfanin yin hakan ne? To yanzu gashi nan wannan 4 hours a kasuwa kenan, yana da Twitter, gashi nan sun sa mai booster na 10 da wannan hashtag 18. Allah ya sa kuna fahimta. To menene nake so in gaya muku? 24 hours ɗin sai ya buga 66.75. Sun ce mana liquidity 30K slash 93K. Eh, ba laifi, amma liquidity ya yi daidai da hankali, 94K fa, 30K. Eh, ba laifi wannan, kaga yayi ai yayi mana. Volume kuma ya samu 330K fa. Ya kamata volume ɗin, eh to kuma volume ɗin ma fa yayi fa, tunda 94K fa. Volume ɗin ma yayi ai, eh yayi. Bara mu kira shi da scam project ba, volume ɗin yayi, ka gane, yayi daidai da hankali. Makers ɗin shi gashi nan 1782. Kun ga yayi shi ma ɗin. To menene nake so in nuna mana anan? In ka shigo nan, most of them are 2 to 3 4 hours. Bari in baku wani ilimi, ko a ta gurin boost ɗin nan ilimi ne ma. Za ka iya ma ko ta gurin jirgin nan za ka iya gane da cewa wannan wanda ya kamata a ce ka duba ne ko ba wanda ya kamata a ce ka duba ba. Misali, sai ka duba chart ɗin shi. Kun ga wannan an tafi ba kai kenan, an tafi ba kai, ka gane, an riga da an tafi ba kai. Shi yasa na gaya muku mai 2 to 3 hours ake so. Yanzu wannan token ɗin yanda aka ce aka je haka da kai, misali za ka nemi wanda a ce 113K, sai aka zo sai aka dawo nan. Ku duba ma fa nan, sanda aka dawo 21K da mutum, aka dawo 20K, kawai sai aka zo nan daga 32 ɗin nan kawai sai aka tafi 93. Kuma yanzu haka dawowa za a yi. Idan har za ka samu token wanda yake 2 hours, 3 hours, dole daga fitowan shi zai luluka sama ne. In ya luluka sama sai ya dawo. Shi sa na gaya muku wannan bidiyon bidiyo ne mai tsada, mai ilimi. Kun gane ai? Misali gashi nan, kun ga ma ya fara pumping 95. To ya kamata a ce token ɗin nan mun same shi a nan ne zuwa ko da ya taɓa 20 ɗin nan ko kuma a nan 32 ɗin nan. To wannan pumping ɗin zuwa 96 ɗin nan ya kamata a ce da kai aka yi. Shi yasa na gaya muku mai 2 hours. Kai tsaye za mu je duba wani mai 2 hours ɗin mu gani. Most of them za ka ringa amfani da menene? Da mai 2 hours. Allah ya sa dai kuna fahimtar me nake nufi. Kuma kuɗi na shiga hannun shi. Bari mu je mu nemo wani mai 2 hours ɗin mu gani. Shi yasa na gaya muku good video ne, very important to listen, my brother. A shi nan shine muka duba wannan. Za mu duba mu gani 48%. Muna so mu ga wannan ma gashi 4 hours. Kamata a ce yawwa ga wani mai 1 hour. Ka san da abin da kake nema in ka tsaya a hankali za ka gan shi. Yawwa, gashi nan 26 1 hour advertising 39K 140. Eh, ba laifi, 1.6 million. Wannan volume din ne, akwai fresh wallet volume a jiki. Ai wannan token din 1 hour 44 minutes. Dama ai dole sai ka sama wannan bundle, dole sai ka sama bundle in dai da gaske ne. Kun ga wannan yanzu fa ana shirin a koma ne, amma yawa. To kai in ka same shi a cikin within 1 hour, sai ka samu wanda yake da entry mai kyau, wanda in komawa ne za a koma da kai, ka gane? Wanda da in ma komawa ne za a koma da kai. Kun ga wannan gashi nan fo an fara zuba kuɗi, ma'ana kenan ana so a muta, kowa yana so a menene, a koma da shi. To kai duk wani trade da zaka shiga a wannan Degen Lorix din shine wanda kun ga wannan ai gashi nan misali ne ai. San da ya je kusan 320 something fa sai aka dawo, wuu, ana dawowa. Sanda ma aka zo nan gurin, sanda aka taba 72K ma, daga 72K to shine fa yanzu fa aka fara, sai aka samu gashi nan yanzu aka sanda aka tabo menene 183. To kai duk lokacin da zaka shiga token kowane kala ne, sai an je an dawo da kai. In dai Degen Lorix ne wannan hanyar zaka bi, a je a dawo, to sai a koma da kai. Shi yasa na gaya muku very educating video ne wannan. Idan ya rage da naka ka saurara ko kar ka saurara, amma bidiyo ne mai amfani. Allah ya sa dai ka gane ilimin yanda abin yake.
A yau ne, a yanzu ne muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kafin in tafi, ina so in ƙara neman alfarma a gare ku. Idan na ma bidiyo ɗin nan kuma ka ji daɗi, kana so ka nuna min ka ji daɗi, to ina so da ka min subscribe, ka min sharing, ka min liking, ka min comment, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Kar ka wuce dai baka min ko ɗaya ba a ciki, domin hakan yana ƙara min hope da cewa duk wani abu na promotion in kawo muku. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a.